Akwai wata yarinya mai suna Aminatu. Aminatu ta kasance kyakkyawar yarinya 'yar kimanin shekara 16. Kullum da safe Aminatu takan ratsa ƙauyen nasu ta bi hanyar makaranta riƙe da 'yar kular abincinta da kuma jakan makarantarta. Ta kula da wani mutum da yake zama a bakin hanyar makarantar tasu inda take bi tana wucewa. Dama takan ji labari a wajen mutanen ƙauyen nasu cewa akwai wani mahaukaci da ya zo ya tare a hanyar makarantar tasu. Mutane da yawa tsoronsa suke ji saboda yanayin yadda yake, kayan jikinsa duk sun yi datti, ga tarin gashi busu-busu a kansa da kuma fuskarsa. Amma saɓanin sauran mutane, Amina kuwa tausayinsa take ji. Shi yasa yanzu kullum da safe idan za ta je makaranta, idan tana da kuɗi tana bashi, idan kuma ba ta da kuɗi tana bashi sauran abincin da take ragewa daga makaranta. Idan ta bashi kuɗi ko abinci, ta hanyar yanayin fuskarsa take gane cewa ya ji daɗi kuma ya gode mata, amma kuma baya yin magana. Amina da mahaifiyarta talakawa ne sosai domin mahaifin Amina ya kai shekara 3 da rasuwa. Yanzu duk ɗawainiyar Amina da ƙannenta ya rataya ne a kan mahaifiyarta. Da yake mahaifiyarta tana sayar da ƙosai a ƙauyen nasu, shi ya sa ma suka ɗan samu sauƙin rayuwa. Kayan makaranta Amina duk sun tsufa, mahaifiyarta na ta ƙoƙari ta ga ta canza mata kayan makaranta amma kuɗi sun ƙi taruwa. Haka nan dai Amina take ta maleji da tsoffin kayan makarantarta. Amina tana jin daɗin taimakon wannan mahaukacin, don haka har labarinsa take ba mahaifiyarta. Mamanta takan yi murmushi ta ce, "Amina, ai taimako abu ne mai kyau, duk da kasancewar mu ma ba mu da shi. Amma idan muka dubi rayuwarsa a matsayin shi na mahaukaci, ai mun fi shi jin daɗi nesa ba kusa ba." Wata rana Amina ta zo wucewa makaranta sai ta lura ba ta ga mahaukaci a inda ta saba ganinsa ba. Ta dudduba cike da damuwa amma ba ta gan shi ba. Har ta yi gaba za ta wuce kuma sai ta hange shi ya fito daga cikin yayi, don haka ta ƙarasa wajen shi haɗe da cewa, "Kawu, ni ce Aminatu, na kawo maka wani abu ne." Ta faɗi haka ta ciro ₦50 ta miƙa masa. Mahaukaci ya kalle ta ya ɗaga baki kamar zai yi magana amma kuma maganar ta ƙi fitowa. Ya sa hannu ya karɓi kuɗin sannan ya faɗi wata magana wacce ita dai Amina ba ta fahimci me yake nufi ba. Don haka ta bar shi a nan tsaye ta nufi makaranta. Amma duk sai wani daban, domin wannan ne karo na farko da ta ji ya yi yunƙurin yi mata magana. Bayan 'yan kwanaki tuni mahaukaci ya fara sabawa da Amina. Yanzu kullum yakan fito daga cikin jeji ya tsaya inda ya saba tsayawa yana jiran Amina. Idan ta zo ta ba shi kuɗi ko kuma ta ba shi sauran abinci da ta rage. Amina ba ta kawo komai a ranta, amma mutanen gari tuni sun fara saka mata ido akan taimakon mahaukaci da take yi. Wasu na cewa ta daina zuwa shi tunda mahaukaci ne kar ya illata ta. Ita dai Amina sai dai ta yi murmushi domin ta san cewa ai ko mahaukaci ma ya san mai bashi. Wata rana da safe Amina ta miƙa wa mahaukaci kuɗi. Cikin rashin sa'a hannunsu ya shafi na juna. Nan take mahaukaci ya kama hannunta kamar mai tunanin wani abu. Ita kuwa Amina da ganin haka ta yi sauri ta ƙwace hannunta, ta juya da sauri ta nufi hanyar makaranta. Sai dai ba tare da ta ankara ba, mahaukaci ya bi ta bayanta ya rufe mata baki da hannu. Sannan ya ɗauke ta ya aikata abin da ya yi niyyar aikatawa. Bayan ya gama ya sake ta ya tashi ya nufi cikin daji a guje, ya bar Amina a wajen tana ta kuka. A lokacin zafi biyu ne suka addabi zuciyar Amina, ta na farko ga kuma zafin abun kunyar da ya faru da ita na mahaukaci da ya kawar mata da budurcinta. Haka ta tashi ta tafi da ƙyar, jini na zuba a jikinta. Ta samu tsummokarai ta shiga cikin wani kangon gini ta goge jikinta tana ta kuka. Amina ba ta yarda ta ƙarasa makaranta ba, sai dai ta samu waje ta laɓe a cikin ɗan kangon da ke nesa kaɗan da makarantar tasu. Abin duniya ya sha mata kai, banda hawaye babu abin da ke fita daga cikin idanuwanta. Wani lokacin kuma sai ta fashe da kuka. Ashe dama taimako na iya zama cuta a rayuwar mutum? Sai da Amina ta ji an buga ƙararrawar tashi daga makaranta sannan ita ma ta tashi da ƙyar ta nufi gida jikinta babu ƙwari. A rana haka Amina ta wuni sokoko da ita babu walwala a tare da ita, haka kuma babu wanda ta faɗa wa abin da ke damunta, ciki kuwa.
Har da mahaifiyarta. Ta dai cewa mahaifiyarta ba ta jin daɗi ne kawai. Bayan 'yan satuttuka da faruwar lamarin, yanzu kullum da safe sai Amina ta dinga jin rashin lafiya, ga kuma cikinta sai ta ringa jin kamar cikinta na ciwo. Tana tunanin ko gajiyar makaranta ne da kuma ayyukan gida ke jawo mata haka. Amma kuma tuni tsoron wani abu ya fara ziyartar zuciyarta, abin da take ta fata kar Allah ya tabbatar da shi. Mahaifiyarta ta lura da canjin yanayinta, ta kullum dai ɗaya ce, sai ta ce babu komai, ba tare da ta yadda sun haɗa ido da mahaifiyarta ta ba. Tabbas a cikin rayuwarta akwai abin da yake tafiya ba daidai ba, amma Amina ta kasa faɗa wa mahaifiyarta ta. Kullum Amina na zuwa makaranta ta hanyoyi mabambanta don gudun haɗuwa da mahaukacin nan, amma haka kawai sai ta ga tana haɗuwa da shi a hanya. Sau da dama takan gan shi tsaye yana kallonta. Har yanzu Amina tana matuƙar jin tausayinsa idan ta tuna shin a ina yake samun abinci, amma kuma yanzu tsoronsa take sosai. Shi yasa yanzu da abubuwan da ta saba bashi ma ta daina bashi. Idan ta gan shi takan yi sauri ta canza hanya. Wata rana tashin zuciyar da Amina take fama da shi ya tsananta, don haka ta kama amai a hanyarta ta zuwa makaranta. Wani malami ya ganta, don haka ya kai ta wajen likitar makarantar tasu. Bayan 'yan tambayoyi da likitar ta yi mata, ta dube ta sosai haɗe da cewa, "Amina, lafiyarki kuwa? Gaskiya akwai abin da kike ɓoyewa, ya kamata ki faɗa mini." Amina ta ce ita dai ba komai, zazzaɓi ne kawai. Ta yi maganar ba tare da ta yadda sun haɗa ido da likitar ba, alamun rashin gaskiya kenan. Tun farko likitar ta gano abin da ke damun Amina, ta so ta yi mata bayanin ta ya aka yi hakan ya faru, amma Amina ta ƙi. Amma kuma sai ta yanke shawarar kiran mahaifiyar Amina. Ba daɗewa sai ga mahaifiyar.